As'aluka min khairi ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi, wa in kana ba'iran falyakhudh bi dhirwati sanamihi. Kun ji hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Albani ya ce hadisi ne, Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Idan ɗayan ku ya samu mace ko hadimi ko dabba, to ya ruko da makwarkwadarta, gashin gaban goshinta, ya yi addu'a da albarka, ya ce: "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jubilat alayhi." Allah, ina roƙonka alherinta da alherin da aka halicce ta a kansa. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin abin da aka halicce ta a kansa. Wa in kana ba'iran, idan kuma wato raƙumi ne, to sai ya riko da zirwatu sanamihi, wato ƙolan tozan raƙumi. Amma ya zo da wali ya ƙul mithla dhalik. Amma a riwayar Malik, kun ga sai ya ce falyasta'id billahi minash shaytan, ya nemi tsarin Allah wato daga shaydan, ko haka riwayar Malik take. Wal yasta'id billahi minash shaitan. To kun ga wannan ya nuna kan cewar abin bai tsaya a mace ba, hatta dabba wadda take ba raƙumi ba. In dabba ce wadda take ba raƙumi ba, zai mata addu'a. Saboda haka babu laifi in ka sai mota ka yi mata Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Tun ta shiga cikin dabba, da mota ita ma dabba ce, abin hawa. To alhamdulillah. Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. To tambayoyi da ƴan uwa suka turo, akwai wannan da ya ce: "Assalamu alaikum, barka da yau, Allah ya ƙara malam nisan kwana mai albarka tare da alaramma, amin. Tambaya ta ita ce, meye matsayi na wanda yake zuwa ya nemo kuɗi cash, wanda har na cikin account ɗinsa zai ciro, sai ya samu masu buƙatar cash ɗin ya ba su, su tura masa ta account tare da ƙarin wani abu? Duba da yadda idan ya je cira a bank ɗin akwai charges, kuma haka idan aka yi masa transfer akwai charges, har da CBN electronic levy. Mene matsayin abin da aka ƙara masa a sama? Ya ci halal ko kuwa hakan ya saba wa shari'a?" A wannan na sha amsawa, na an amsa tambayar nan kan cewa in dai ba canjin kuɗi da kuɗi ba ne, wannan babu laifi. Transfer ba canji ba ne, canji ne wato akwai biyan bashi ne tare da kuma hidima, hidimar a kai ma mutum kuɗin a sa masa a cikin account. Saboda haka wannan hidimar dan mutum ya caji abu akan kan cewa ka bashi kuɗi, wannan ba ya yi ɗori ba ne akan canji wanda ya yi, ba ya ɗori ba ne akan canji wanda ya yi. Saboda haka babu laifi a yi a wannan. Amma kuma duk da haka ya kamata mutum ya zamanto mai sauƙi yayin da yake saye da sayarwa, domin ya samu rahamar Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ji kan bawa mai jin kai, mai wato mai sauƙi wajen siye, mai sauƙi wajen sayarwa. Kada ya zamanto mai tsawwalawa, mai tsanantawa. A wannan ya bai shiga cikin cinikin kuɗi ba, wallahu ta'ala a'lam. To sannan kuma wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah sayyidina, ga tambaya." Wannan daga Maiduguri ne ko? Mutum ne yake kasuwancin POS, sai ya ce ma abokinsa ya ara masa 500,000 ya ƙara wa jarinsa, amma duk wata zai ba shi riba. Menene hukuncin hakan? Eh, idan duk wata zai ba shi riba a bisa kaso na ribar da aka samu gabaki ɗaya, babu laifi. Amma in ya ce masa zai ba shi ribar kaza, ya yanke masa kuɗi kaza da zai rinka bashi, to wannan riba ne, sai ya zama to kamar wannan kuɗi da ya karɓa haya ya karɓa. Sai dai a lafazin da ya faɗa, ya ce ya ara masa, to wannan aro ɗin da ya faɗa kalma ce wadda bata dace ba a cikin shari'a, tunda in dai aro ne bai halatta ya ce zai ɗora masa wani abu ba. Sai dai idan suka inganta mu'amala ta hanyar cewar ribar za su rinka rabawa ne a ƙarshen kowane wata, Kuma zai iya cewa yana hasashen ga irin ribar da za a rinka samu, saboda haka ƙarshen kowane wata ga abin da za a iya bashi na riba a matsayin kaso na ribarsa. Amma idan aka samu asara, in aka samu asara shi zai ɗauki asara, za su ɗauki asara gwargwadon kuɗaɗensu da suka shiga cikin harkar, to wannan babu laifi. Amma idan ya bashi ne a matsayin cewa ribar shine wani kaso ayyananne wanda yake zai rinka bashi, sawa'un an ci riba ko ba a ci riba ba, to wannan ya zamanto hayar kuɗi, ya zamanto cinikin kuɗi, ya bada kuɗinsa haya, ana biyan sa kuɗin haya. To hayar kuɗi kuwa wato wannan riba ne, bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Saki uku. Na'am. Haramun ne. Saki uku lokaci ɗaya haramun ne. Wanda duk yayi haka yayi wasa da ayoyin Allah. Shi yasa Ibnu Abbas wani wanda yayi saki, ya ce ya saki matarsa saki 100, ya ce masa, ya karanta masa ayan wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah ababan sari, ababan izgili. To da mutum ya saki uku yayi izgili da ayoyin Allah, haramun ne. Na'am. Gyarawan me? Sai dai ya tuba, kuma sakin ya riga yayi, ya riga yayi saki uku, ya riga, in dai yayi saki uku ya riga yayi, ba zancen a mayar da shi ɗaya. To sannan wani ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, mutum ne ya saki matarsa har sau biyu, saki biyu, kuma bai maida ta ba har ta gama idda, sai yake so ya maida ta. To auren za a ɗaura shi ne akan igiya ɗaya ko uku? Eh, akan igiya ɗaya za a ɗaura auren, tunda ba ta sake wani auren ba. Bata inda ta sake aure ne, to shine in aka sake ɗaura, inda ta sake aure ne, in ta dawo gidansa sai ta dawo akan igiyar aure guda uku, shi ma a bisa saɓani tsakanin, a bisa kauli biyu na malamai, wanda yake wannan shine mafi rinjaye, sai ta dawo akan saki uku bayan an riga an ɗaure. Amma in ba a ɗaura aure ba, ai in ba ta sake wani aure ba, ya sake ta saki biyu har iddata ta ƙare, aka sake ɗaura aure, za ta dawo akan sauran igiyar aure ɗaya ne tsakaninsu. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'a bayinka. Allah, ka karɓi addu'o'inmu. Akwai ƴan uwanmu da suka yi mana wasicin mai musu addu'a, Allah ka biya bukatunsu. Wanda suka yi wasicin cewa tsanani da suke ciki, Allah ka yaye musu. Allah ka yaye mana tsananin da muke ciki. Allah, marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Babban mu, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka jikan magabatan mu, Allah ka haska kabarin su. Allah ka gafarta mana da iyayen mu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah ka albarkance mu, ka albarkanci dukiyoyin mu da iyalan mu da zuriyar mu. Akwai wanda aka tsare shi ba bisa haƙƙinsa ba yau kimanin shekara 5 kenan, muna roƙonka Allah ka fito da shi. Akwai wanda ya ƙulla wata harka ta neman arziki, yana roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya tabbatar da ita, ya sanya masa alkhairi, Allah ka amsa masa. Akwai wanda ya sa al'amura a gabansa, yana roƙon Allah maɗaukakin sarki ka sanya masa cin nasara a cikin al'amuran da bashi da sanya alkhairi a ciki, Allah ka amsa. Akwai ɗan uwanmu wanda shi ma yake fuskantar ibtila'i a cikin harkar nomansa na dabbobi da yake, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka yaye masa. Allah ka baddala masa tsananin da yake ciki da albarka da alkhairi. Allah ka yalwata masa arzikinsa, ka buɗe masa ƙofofin falalarka. Akwai wanda yake da fuskantar matsalar gidansa, muna roƙonka Allah ka kawo masa ɗauki. Wanda kuma suke da saɓani a tsakaninsu, Allah ka daidaita su. Ma'aurata da suke da saɓani a tsakaninsu, muna roƙonka Allah ka daidaita su. Wanda ƴan uwa waɗanda suka samu saɓani a tsakaninsu, Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah, wannan zaɓe da ake fuskanta, muna roƙonka Allah ka sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah ka yi mana kyakkyawan, Allah ka yi mana zaɓi ya rabbal alamin. Allah, kai ne ka sani ba mu sani ba, kai ne kake da iko ba mu da iko. Allah ka zaɓa mana wanda yake shine zai fi kyautatuwa wajen kyautata halin al'umma da halin bayinka. Allah ka zaɓa mana wanda zai kyautata halin wannan al'umma, ya kyautata halin bayinka a cikin wannan al'umma.
Allah wanda suka yi nufin sharri a cikin wannan zaɓe, Allah kai mana maganin su. Allah wanda suke so su tada zaune tsaye, wanda suke so su jefa razani a cikin zukatan mutane, wanda suke so su zubar da jini a cikin wannan zaɓe domin neman biyan buƙatar su, Allah kai mana maganin su. Allah ka shanye hannuwansu. Allah ka dakusar da makamansu. Allah ka sanya da'ira a kansu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka saba tsakaninsu. Allah muna roƙonka, muna sanya ka a gaban ƙirjinsu, muna neman tsarinka daga sharrunsu. Allah ka kare mu daga sharrunsu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka inganta lafiyar jikinmu. Allah ka inganta imaninmu. Allah ka inganta addininmu. Allah ka isar da mu wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah ka nuna mana wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah ka yi mana muwafaka mu azumce shi, mu yi tsayuwar daransa fuskar ta fuskar da kake so, ya rabbal alamin. Ka sanya mu cikin yantattun bayinka, ka sanya mu cikin wanda kake karɓar su a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka nuna mana wannan wata cikin lafiya da ingantaccen imani. Rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.